A rana mai kama da yau, 14 ga watan Satumbar shekarar 1960, ƙasashen Iraq, Iran, Kuwait da Saudi Arabia da Venezuela suka kafa ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur ta OPEC. A dai rana mai kama da irin ta yau ta shekarar 1963, taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna rashin jin daɗi da yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar Hungary. A makamanciyar rana irin ta yau ta shekarar 1969, masu kaɗa ƙuri'a maza a Swiss Canton suka nuna rashin amincewa da dokar hana mata su kaɗa ƙuri'a a zaɓuka. Haka kuma a rana makamanciya irin ta yau ta shekarar 1944, ƙasar Indonesia ta tura wasu 'yan bursunansu 6,500 zuwa Jinyo Maru. A makamanciyar rana irin ta yau ta shekarar 1944, ƙasar Jamus ta harba wani bom a Chelsea da ya halakar da wasu ɗaruruwan mutane. Za mu kammala da makamanciyar rana irin ta yau da ƙasar Birtaniya, inda a shekarar 1872 ta biya diyyar kuɗi dala miliyan 15.5 ga ƙasar Amurka bisa irin ɓarnar da ta fuskanta a wani yaƙi na farar hula a ƙasar. Rahoton kenan daga ɗalibi mai sanin makamar aiki Zakariya Dalhatu Walalambe.